Bari mu cika mu yi wuturi. Wannan tauhidin shine abu na farko da ake karantar da mutane. Shine abu na farko da ake karantar da mutane kuma a ja su zuwa gare shi. Idan aka samu mutane ba su taɓa karatun tauhidi ba, to babu wani abin da ake buƙatar a sa musu irin tauhidi. Idan za a kira mutane zuwa ga addinin Allah Maɗaukakin Sarki, ba wani abin da ake fara kiran mutane zuwa gare shi in ba tauhidi. Kamar da mun karanta da muku a Kitabut Tauhid, a hadisin abin nan Mu'adh dan Jabal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi, ya tura shi zuwa Yemen. Kira Yahudawa da Nasara, Jews da Christians na Yemen zuwa ga musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, to ya zama na farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi an yi wahidullah, su kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki da bauta. Ya ce to in sun yi ma da'a akan wannan, sannan daɗa ka gaya musu Allah ya faranta salloli guda biyar a cikin wuni da dare. In sun yi da'a, sannan ka gaya musu kuma akwai zakka har zuwa ƙarshe. Kaga wannan duka yana nuna mana kima da daraja da falala na me? Na tauhidi. Shine abu na farko da ake fara koyar da mutane, ake karantar da mutane, kuma shi ake fara koyar da mutane, sai fa in ya zama da mutane sun riga sun san wajibinsu a tauhidi. Idan an ci gaba da wani abu na daban, kaga wannan ba illa ba ce. Ko kuma in akwai kishirwar wani abu kuma banda tauhidin, to sai ya zama ana karantar da tauhidi kuma ana karantar da wannan abin da kuma ake da kishirwa gare shi. Amma ba a zuwa mutane ba tauhidi tare da su, ba komai, a hau wani abu ana ta karantar da su kai kuma ba su da tauhidi. Wannan kuskure, ba a yi wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ba haka yake yi. Shi ma da kanshi haka ya ce an umarce shi da ya yaƙi mutane har sai sun yi ne, har sai sun shaida ba a bauta da gaskiya sai Allah, sai sun zama masu kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki da bauta. To in har sun yi haka nan, annabi ya ce to shikenan, sun tsare jinenansu, dukiyoyinsu daga gare shi, kuma hisabinsu yana wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kaga wannan yana nuna mana cewa eh lallai tauhidi shine farkon abin da ake kiran mutane zuwa gare shi, shine farkon abin da ake karantar da mutane kamin kowane irin. Wannan tassa dukkanin annabawa da manzannin Allah shine farkon abin da suke fara kiran mutane zuwa gare shi. Kowane manzo abin da yake kiran mutane zuwa gare shi kenan. Ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru. Duk manzo da ka sani, kowane manzo tun daga Nuhu alaihi salatu wassalam har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane manzo abin da yake fara gaya mutane shi, ya ku mutane na, ku kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki da bauta, ma'ana ku rayu akan tauhidi kuma ku mutu akan tauhidi, ba ku da wani abin bauta da gaskiya sai shi. Kowa haka yake. In ka ji Suratul A'raf, haka za ka ga maganganun annabawa da manzanni ga mutanensu dangane da mai, dangane da tauhidi. Wannan yana nuna mana kima da daraja ta tauhidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kama shakundun ne cikin wannan. Kaga shekaru 10 yayi yana kiran mutane zuwa ga tauhidi. Sannan da aka shekara 10, sannan aka farlanta salloli guda biyar a dare da wuni. Sannan ya ƙara wasu uku yana kira zuwa ga tauhidin da kuma gyara ɗabi'un mutane. Sannan daga baya aka umarce shi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Shekaru 10 na farko ba salloli biyar da ake cikin dare da wuni, ba zakka, ba azumin watan Ramadan, ba aikin hajji, ba jihadi, ba maganar hijabi, ba maganar kaza, ba kaza, ba kaza, tauhidi kawai. Sai ya gyara ɗabi'un mutane, mutane su zama masu ɗabi'u na gari, wanda da kaga mutum ba sai ya yi magana ba ka san musulmi ne. Magana shi, suluk na shi, shige ne, yanayi ne da ka gane kan musulmi. Magana da kaji kaji ta musulunci, aikin shi na musulunci. To haka nan ma abin kuma yana kubuce ga zukatansu. Abinda manzon Allah ya ta ƙoƙari kenan shekaru 10 farko abokai ne su fahimci wannan ma'ana saƙon shi. To kaga wannan yana nuna maka cewa lallai tauhidi yana da daraja, yana da matsayi, yana da kima, kuma shine wajibi farilla ta farko akan kowane musulmi ya san shi kuma ya rayu a kai kuma ya kare a kan shi. Allah madaukin sarki ya muna jagora. Haka yanzu dabara ta rage gare mu. Duk hanyar da mutum zai bi ya samu tauhidi da ingantacciyar aƙida ta musulunci, dabara ta rage mutum. In ka same shi, ka san shi, kuma ka tsayu har mutuwa ta same ka kana.
Bayan wannan, a ɓangare na farko shine ɓangare na Allah madaukakin sarki, mun kare shi. Sai ɓangare na biyu a cikin maganar tauhidi din dangantaccen aƙida ta musulunci shine ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɓangaren.